Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Anti S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment.
Zancen zuci Humaira ta hauyi, anya wannan gurgun angon nata ba dan yankan kai bane? A ce kana gurgu kana da wannan uban dukiya haka, gashi bata taba ganin sa ba, amma dukiya kam ya kashe a bikinta. Gabanta na ta dukan uku uku aka shigar ta cikin gidan, mata ana ta zambaɗa guda. Gurin ajiye motoci suka tsatsaya, dama motoci biyar ya tura. Mata ana ta baza idanu ana kallon haɗuwar gidan gurgu, kowace a ranta tana ayyana ayyananta na tsegumin gulma na cin su ba damar yin magana. Wani babban falo suka sauka wanda faɗar haɗuwarsa ɓata baki ne, tamkar falon wani kusan. Falo ya sha kayan alatu, hatta tibin bango ta yi ƙofar wani ɗakin don girmanta da faɗinta ya kai a kama baki. Labulayenta sun shiga sosai da kujerun falon, da alamun mai gidan ya san takan tsaruwar kala, don komai na falon purple da pink ne, ga decoration a ƙuryar ɗakin purple da pink. Mata 'yan ka amarya dai sun yaba da gida. Haka suka ajiye amarya, suka yi mata sallama, suka yi waje don a mai da su gida. Harira kishiyar Inna Sauri Allah Allah take ta ga ta je gida don a tsirkunta a wanda basu je ba. Wannan daula ta gidan Humaira da ta gano, amma fa a zuciyarta ita ma fa ta fara zargin ko angon Humairan dan mafiya ne ko wani makwamashin dai na daban, tun da kuɗinsa kawai suke gani, ba su taɓa ganin sa ba, duk da a baya an ce musu yana safarar hodar iblis, wasu kuma su ce miyagun ƙwayoyi irin su kam da gindinsu suke zaune. Ita dai Humaira tana tsakiyar gadonta lulluɓe da mayafi wanda ta ɗau tsawon awa guda da bayan tafiyar ɗan kawo amaryar, amma shiru, bata ji motsin kowa a gidan ba. Ta yaya lullubin ta hau kallace-kallacen ɗakin, ta ga yadda aka tsara ɗakin baccin da kayan furnitures 'yan waje da masu ɗaukar ido da hankali, da alamun kayan za su fi miliyan, dan ba na wasa ba ne, sun yi ba ƙarya. Ta sauko akan gadon ta nufa ɗan toilet ɗin cikin ɗakin, ta ɗauro alwalar sallar isha'i da bata yi ba. Tana kan abin sallah ta idar, tana zuba addu'o'i akan Allah ya sa mata haƙuri da wannan aure da aka yi mata, wanda auren yake a gunta tamkar auren dole. Sai jiyo motsi ta yi an nufo ɗakin, ta yi saurin tashi ta haye gadonta tare da jan mayafin da ta rufe fuskarta. Ya shigo yana riƙe da sandar ƙarfe a hannunsa yana cangala kafarsa, tafiya yake ta guragu, amma fa zabgegen mutum ne, ingarman namiji kyakkyawa da shi, fari dogo. Ya shigo da sallamarsa a harshensa, amma Humaira bata amsa masa ba, tana jin sa ya zauna a bakin gadon yana faɗin, "Amarya, kin sha kamshi." Nan ma ta yi shiru tana jin sa, ba kuma ta ɗauke mayafin ba. Sai ya jim kana daga bisani ce, "Ki buɗe mayafin ki, ga mijinki gaban ki, Humaira." Ta yi mamakin jin ya ambaci sunanta haka, ta gyaran tana kallon sa da yake akwai haske a ɗakin sosai. Can kuma ya ce mata, "Sai na siyi baki zaki magana, to ga kuɗin siyan bakin, ga kuma nama ki ci, kada ki zauna da yunwa." Yana gama faɗin hakan ya je mata damin kuɗi akan katifar da ledar da ya shigo da ita, ya miƙe ya cangala kafarsa yana riƙe da 'yar sandar ya fice. Ta ja ajiyar zuciya tare da ajiye mayafin a gefe, tana ayyana yadda za ta karɓi wannan gurgu haka. Ta ɗauki kuɗin ta hau juya su a hannunta, wato dai da alamar da kuɗi yake son siyan ta kenan, yanda ya sai kowa nata. Naman nan ta buɗe, kaza ce ta ji gashi tana ta kamshi, ta zage ta ci sosai, ta rage ta safe dan guda ce da rabi dama. Haka ta kwanta bata ƙara jiyo motsinsa ba har gari ya waye. Sai wajen ƙarfe 10 safe ta tashi a bacci, amma ta yi sallar asuba dama. Ta fito falo, jiyo motsinsa da ta yi. Abin mamaki, yana zaune akan tirisita yana ta busa shisha yana kallo a TV. Ta tsaya turus tana kallon shi, shi ma kallon ta ya hauyi ko kifta baya yi. Tana niyyar juya ta ji ya ce mata, "Ki ƙara soki aikin lada." A hankali ta isa gare shi ta zauna a kusa da shi, ya ce, "Ki shiga kicin ki dafa mana tini da ki." Ta yi jim kamar ba za ta tashi ba. Ya nuna mata wata ƙofa ya ce, "Ga kicin nan ki shiga, akwai komai a ciki." Ta miƙe ta shiga kicin ɗin kuwa, haka kuma tana shiga ta ga gas ajiye da leta makunni. Ta ɗauka ta kunna, kana ta ɗauki tukunya ta zuba ruwa daidai su, ta ɗauko ganyen shayi da kayan shayin da ta gani ta haɗa ta ɗora. Tana tsaye tsawon mintuna har ya dahu, ta kashe gas ta zuba musu a kwaf. Bayan ta zuba ta nufi falon, ya zuba mata idanu har ta ƙaraso falon. Ta miƙa masa ya karɓa yana gode mata. Ganin kayan shayi su madara da Ovaltine da su Milo a kan tebul ya sa ta haɗa, sannan ta miƙa masa ya karɓa yana gode mata. Ya turo mata bread yana faɗin, "Ki ci bread, ga butter nan kina da sha'awa ki sa." Ta girgiza kanta kawai alamun bata so. Har suka gama kari babu wanda ya tare. Da ya gabatar da niyyar yin hira da shi sai ya wujanta da hirar. Ita dai bata saki jiki da shi ba har ta gama ta miƙe ta bar gun ta koma ɗakin ta. Bata sake ganin sa ba a wannan rana sai dare da ya zo mata. Tana kwance ta saka kayan bacci tana tunanin anya za ta iya bai wannan gurgun kanta kuwa, gaskiya bai mata.
Ba sam. Haka kawai ta ji bai kwanta mata baya ma haka ta amince da wannan aure ne ma da bata bijire musu ba. Tunanin Anwar take yi, bawan Allah ko a wani hali yake. Tabbas in ta daɗe a gidan nan ta yi watanni, ita kam gara mata ta je ta auri wanda ta saba da sanin daɗin sa Anwar. Shigowar angon nata ne ya katse mata tunani. Da ya shigo ma akan ta ya tsaya yana mai bata umarnin wai yana son ganin ta a ɗakin sa yanzun nan. Har ya juya zai tafi kuma ya juyo ya ce mata, "Ki taho da zumar kwana, kin bar kwana ke ɗaya, tare za mu ringa kwana." Yana gama faɗin hakan ya juya ya cangala 'yar ƙafarsa yana jan wannan sanda ya gaba. Kamar ta fasa ihu ta ji, wato kenan akwai abin da ya taka a kanta. Aiko in ma yana kwaɗayin jikinta ba zai samu ba. Ta miƙe da nufin bin umarni zuwa ɗakin baccin nasa. Wata faɗuwar gaba ce ta samu Humaira ganin irin rawar jikin da gurgun nan yake a kanta, sai ta ringa jin wani mugun haushinsa, don ta san duk wannan sarƙillan da yake na ganin an kawo masa amarya zai kwashi gara ne. Wani abin kirki zai iya aikata ne ma? To in ma ya iya aikata, wani daɗi zai bata? A hakan ma nakashen da yake me zai iya yi? Haka fa Humaira take kallon angon gurgun nata a rago a rago wanda ba zai iya tsina na komai ba. Ta matuƙar raina shi a ranta. Da ta je ɗakin baccinsa da ya ce a can za ta ringa kwana, kallo kawai take bin sa da shi tana ayyana wai ma me ya tsaya yi shekara da shekaru bai aure ba. Ko shi ma sharholiyar tasa yake yi har ya zama tuzuru ba aure. To wataƙila zaton nata gaskiya ne, tun da gashi bata sami ƙalubale daga ɓangaren sa ba na halin da take na bazawara, kuma wacce take yar bariki ta kuma dawo daga gala. Sai ma da ya bata wasu fitinannun kayan bacci ya ce wai lalle ta saka, shine ta ƙara gaskata lalle dan ayi ne wannan. Aiko dai zai gane shayi ruwa ne, dan za ta nuna masa ita ma fa gwanar ce. Tana saka kayan ta ga sun amshe ta, sun mata matuƙar kyau, gashi komai nata sun bayyana, tsayayyun nonuwanta sun yi car kamar bata saka yasu ba. Shi kokori ya mata yana jin wani shauƙin ta na tsuma shi, haka ɗuwai ɗinta manya suna ta motsa a cikin kayan. A maimakon ma ta ji kunyar sa, ita ma idon ta a tsaye yake ba kunya. A matsayin ranar aurenta na daren farko ta ayyana a ranta cewa ai gaskiyar yan magana suke cewa kunyar mara kunya fa asara ce. To fa ma ji magani dai, mu je zuwa. Kwanciyar ta dai ta juya masa baya, ko ofan bata ce masa ba. Shi kuwa zama ya a gefen gadon, daga shi sai yar dan gajeren wando, gargasar jikinsa duk ta mimmiƙe. Sha'awarsa ta motsa sosai, kawai gani yake ta ina zai fara. Tausayinta yake ji, fatansa Allah ya sa ta iya ɗaukar sa ta kuma iya jurewa shagalinsa. Ya kwanto a ta bayanta ya ɗora hannunsa akan kafaɗarta yana hura mata kunne. Ta zaro idanuwa tana mamakin sa, gashi dai ba mai yawan magana ba amma ta ga alamun za a da shi. Dan tsikar jikinta ta fara tashi, alamun saƙon ya fara karɓuwa. Jin ta yi shiru bata motsa ba, yayi tunanin ko ta fara bacci ne. Shi ko ya sha alwashin sai ya fanshe tuzurancin kansa a yau akan ta, ba sai gobe ba, duk da ba akan ta ya fara kwanciya da mace ba, dan Allah ya yo shi harji mai son sex kuma ba sassauci. Lamarin ya fara ja, don daga hora kunne sai hannayensa suka fara shafa jikinta yana wani fidda nishi mai sound. Ya fara lasar wuyanta zuwa ƙeyarta, gashi ya matse ta gama a jikinsa. Lamarin nata ya fara kwancewa, don tabbas jikinta ƙaura ya fara la'asar, ta fara shiga shauƙi. Jiyo da ita yana faɗin, "Baby, juyo ki bani farin ciki, ina son ki baby, ke ma kina so na?" Ta kasa bashi amsa, bakin ta fa ya mutu, amma sai ta ji wani farin ciki ya shige ta dan bata tunanin akwai son ta a ransa ba. Shi yasa ma ta fara biye masa, tunda yana son ta faranta masa zai sha mamaki kuwa. Ta ringa aika masa zazzafan sako ta hanyar mirza masa kan nipple tare da tsotsar ɗayan, sannan ɗaya hannun nata na kan dif ɗinsa tana masa wani azababben wasan da ko ni kaina ban san ana yin sa ba. Dan yatsanta ta saka akan daidai kaciyarsa ta lima tana caccaka kamar da yadda namiji ke fingering a gaban mace. Sai gashi hakan ya masa daɗi, yana wani shi ihu ihu tamkar zai kuka don daɗi. Ta cire hannunta akan breast ɗinsa ta dawo da shi gabansa tana wasa da yan biyunsa, wato marainansa, tana mammatsa su tana masa wasa da su, amma fa bata daina masa fingering a cikin zakarin nasa ba. Yayi mamakin irin ƙwarewarta, don wasu abubuwan ma a gunta ya fara gani sai ya san da su. Shi ma ya majinta, amma idan ya tuno inda aka bashi labarin ta waye haƙuri da ita ga yanayinta, sai kawai ya mata uzuri. Shi ma ya bajinta, dan da ya kafa bakinsa akan breast ɗinta bai cire ba fiyan awa yana tsotsa yana ɗan ciza a hankali, tana ihu tana zilla dan daɗi. Gaskiya tsotsar nonon mace fa duniya ne, don tabbas ya zaburo Humaira ta shiga kogin nutso na daɗi. Sai ga ruwa na zubowa na ni'ima a gabanta, ya ringa murza ta yana mata wasan da ya kiɗi mata matuƙa. Sai da suka kawo a hakan kana yi ƙoƙarin jefa guga a rijiya, kun dai gane. Humaira ai tana jin zakarinsa a cikin gabanta, take ta wani ihu tana ƙara nutsa ta ciki tana turo. Take ta wani ihu ta damƙe ta tana ƙara nutsa ta ciki tana turo gabanta tana nishi. Shi ma nishin yake yana faɗin tana da daɗi, yana matuƙar santa. Iya mata alƙawarin kwa mota da kuma kujerar Maka. Kai in taƙaice muku da wannan dare Humaira ta sha alƙawura har da ba zai sake aure ba, ita ta ishe shi. To wai mami, wani irin magani Inna Saude ta haɗa Humaira haka ne da yake tuttulo mata da ruwan ni'ima da har ta gigita gurgun mijin nan nata? Bari dai za mu san me ake bata, Za mu tambaye ta da safe da in ta da hayyacinta. Ita kanta Humaira ta sha mamakin wannan gurgu da ya fi mai kafa iya komai. Ta gamsu da aikinsa tabbas, ko Anwar ɗin da take fahari a da bai kama kafar gurgun angonta ba, da alamun za a ji da shi fa. Kafin safe sai da ya sau biyar, tun dare yake abu ɗaya. Ita kuma bata gaji ba dan ta sha wani haɗin murtuku daga Inna Saudi, tsumi ne na ƙara kuzari da ƙarfin aiki. Lallai na jinjina Inna Saudi dan ta ɗago darajar Humaira. Yanayin da ya same ta mai daɗi da gamsarwa, ga iya wasanni salo-salo. Tuni da safe ya bata key na wata sabuwar mota da ke can farfajiyar gida. Vibe ce new modern 2022, ba a taɓa hawanta ba. Ta yi masa godiya tana narke a jikinsa, don fa Humaira ta fara kamuwa da son gurgun mijinta. Ashe iya kama miji a gado da bashi daɗi yana ƙara ƙauna, ashe yana ƙara daraja. Tabbas haka ne, mun gani a yau gurgu fa yayi wuta, ya kuma ba mu mamaki kamar yadda ya baiwa Humaira da har ta fara mancewa da wani Anwar saurayin waje ko mu ce dadiran waje. To masha Allah, hakan yayi sosai, dan tabbas ta sha alwashin za ta ringa haɗuwa da Anwar, dole ne su samu inda za su ringa keɓewa su ji daɗin juna. Amma fa a da sai gashi a yanda ta samu gurgunta yayi mata sosai, zai kuma shafe babin Anwar a ranta, dan ji take ya fi Anwar ya tattake shi. Sai dai abin tambayar a ranta, shin mata nawa ya ɗana a waje kafin su yi aure da har ta gan shi a ƙwararre? Kafin ta samu amsar nan sai wayarsa da ake kira ta katse ta. Ya ɗaga ta kaɗan daga jikinsa, ya jingina da kujerar da suke, ya ɗaga wayar yana faɗin, "Yes, mun tashi a bacci." "Eh, ku shigo, ƙofa a buɗe take." Umaira ta tunanin ko abokansa ne suka zo, sai ta yi saurin janyo mayafinta da ke kan kujera ta yana jikinta da shi. Ya murmushi yana duban ta ya ce, "Ƙannena ne, ga su nan su biyu ne, su kenan nake da su mata, sai ƙanina namiji da yake can Dubai da iyalansa, su kuma ba su yi aure ba, karatu suke yi da Sumayya da Murja. Ita Sumi ita ce babba, sai Jana da ke binta. Autar mu kenan, iyayen mu sun rasu, a gun baffan mu kanin mahaifina suke, don haka ki so su please yanda nake son su, kin ji baby?" Ta yi murmushi ta ce, "An gama." Tana rufe baki suna shigowa da sallama. Manyan 'yan mata ne kisan boko, wanda kowace ta yi shekarun da ya kamata a ce suna ɗakin mazajen su, sun yi haihuwa irin biyar biyar ɗin nan mata su ma ai tuzuran ne. Suka samu kusa da ita suka zazzauna suna faɗin, "Antin mu, ya kike?" Sumi babbar ta ce, "Muna miki barka da shigowa Shagama family, dangin naira da arziki. Fatan za mu samu kulawarki kamar yadda yayan mu ke bamu kulawa." Ta kane mata idanu tana murmushi, ita waye ya kwalluwa. Jana ta karɓe da faɗin, "Antinmu, kar ki samu damuwa, muna son ki kamar yadda yayan mu ke son ki, kuma za mu zamo ɗaya da ke, ba bambanci. Kin ga mu marayu ne, yayan mu ke tsaya mana, sai baffan mu da kuma ɗaya bros ɗin namu da ke Dubai. Kenan zuwan ki tamkar waraka ne a gare mu, dan ke ce zaki zame mana uwa, ba wai dan mun girme ki ba ba za mu baki girma ba, a'a, wannan dole mu ne saboda bros ko yaya." Jana ta karashe magana ta tana kallon yayan nasu, ya ɗaga musu gira yana faɗin, "Wannan haka yake yan ƙanina." Suka yi dariya. Su ta kama hannayen Umaira tana faɗin, "Mun baki amanar kanmu, please sister, ki riƙe mu hannu biyu tamkar ciki ɗaya. Kin ga mu muka takura ya auro ki saboda mun ga hoton ki a wayarsa da aka turo masa akan za a haɗa ku. To da yayi biris da magana saboda an saba kawo masa hotunan yan mata akan ya aura, sai ya share lamarin. Amma ke kam muna ganin ki kika yi mana, mu kuma muka yi masa dole saboda mu samu gatan rayuwa. Dan gidan nan za mu dawo da zama, don haka mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Kin ji Anti Umaira?" Ta yi murmushi mai cike da jin nauyin sun girme ta amma suna ce mata anti. To amma ba yanda za ta yi saboda yayan su, dole ta karɓi girma. Ta ce da su, "Ba matsala, ina ƙaunar ku sosai kamar yadda kuke so na. Allah ya haɗe kanmu ya kaɗa fitina, Allah kuma ya ji ƙan iyayenmu." Cikin jin daɗi suka ce amin. Shi ma ya ji daɗin furucinta, tabbas da alamun ya dace da mata aure fa. Suka cire mayafansu suka shiga kicin, wai za su ɗora musu breakfast da girkin rana, yau kam aikin nasu ne. Ya nasu yi dariya yana jinjina musu. Ita ma ta ji daɗin hakan Humaira, sai dai kuma fargabarta ya zaman nasu zai ƙaya da waɗannan ɗika-ɗikan 'yan matan a gidanta. Kwana 2 da kawo ta gidan gurgun angonta, komai na tafiya daidai a ɓangaren sa, yana ba ta kulawa. Ga cima mai kyau, ga yana ajiyar ta daɗin sex in suna yi tamkar kar su daina, saboda yadda yake biyar da ita ba wahalarwa sai ma gamsarwa. Su ma ƙannan nasa suna ba ta girma kuma ba sa takura musu in suna falo, ba sa zama tare da su, sai dai su shige ɗakin da ke a matsayin nasu ko kuma su koma ƙaramin falo, su su bar su a main falo. Kuma su ke musu abinci, a kawo musu ruwa da lemo, ba ta yin komai. Sun ce daga nan har su yi aure su bar gidan za su yi ta mata hidima. Ai ta gama musu komai da ta shigo gidan yayansu. To ita kam sai godiyar Allah da take, dan tana ganin ita ma fa ta yi dacen aure, hankalinta ya kwanta. Allah ya raba ta da bakar rayuwar can da bata son tunawa. Sai dai a ranar da ta yi sati a gidan suna tare da angon nata, ya shiga toilet kenan ya bar wayarsa a hannunta tana yin game, sai ga sako ya shigo wayar tasa. Ta yi saurin duba a zatanta ko Ne sai ta ga saƙon mace an rubuta mai Jennifer. Ba ta so ta karanta saƙon don kan ranta ya ɓaci, tunda a yanzu dai zuciyarta ta kamu da son mijin nata. Amma kuma sai shaiɗan ya zuga ta yana ingiza ta akan ta karanta, gara ta ga wace ce Jennifer ɗin abunsa. Sai kuwa ta shiga cikin sako ta fara karanta kadarin. Diya, yau sati guda baka kira wayata ba ka ji lafiyata, kuma ka san tunda na yi abortion ɗin nan cikin ya fita ba da isasshiyar lafiya, ga kuɗin hannuna ya ƙare, ya zan kenan? Kuma ka ce kar na kira ka kayi amarya, please ka kira ni ko kuma na zo gidan na same ka, ka san halina ba da haƙuri fa. Dam zuciyarta ta buga, wani abu ya tokare ƙirjinta, ta ki ta ji hawa ya fara zubo mata. Na shiga uku, waye mijina? To lallai akwai matsala kenan, ciki yayi wa karuwarsa suka zubar kenan. Fitowarsa kenan daga toilet ya tsaye akan ta, ganin tana hawaye ta shiga tunani, ga kuma wayarsa a hannunta. Wata zabura Humaira ta yi, bata san ma lokacin da ta yi wurgi da wayar hannunta ba, ta zuba angonta ido ganin abin al'ajab da mamaki a tattare da shi, a tsaye yake kyam, babu alamar gurguntaka a tattare da shi. Sannan sai ya fara takowa sosai na masu ƙafafu yana tafiya zuwa inda ta yi masa wurgi da wayarsa, ya tattara wayar da ta tarwatse murfinta ya can nesa wajen stool ɗin gado, ya haɗo ya dawo kusa da ita ya zauna akan gadon da take. Ta sha mamakin sa sosai don kasa motsa ta daga inda take, tana ta kallon sa na ganin babu alamun a ce shi gurgu ne kenan. Ga ba sandar da yake cangala, ba tuttura kafa da yake, dama ɓoyewa mutane yake nan har magabatanta ake ta cewa za ta auri gurgu. Sai ta tuno daren da aka kawo ta da ya shigo ɗakin da sandarsa ta guragu, sannan yana ɗage kafa yana cangala ta, wato duk dan ita aka yi hakan ashe. Tabbas ta shiga rudani da tunanin dan me yasa ya mata haka. Sai da ya taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta kafin ta jeho masa tambaya har ya riga ta magantuwa. To ya akai, kin ji mamaki ne? Ta gyaɗa kai ya dariya, kana ya miƙe ya ɗan yi taku bai fi biyar ba, kana ya juyo ya tsaya tsaye idonsa akan idonta yana faɗin, abubuwa biyu da na ɓoye miki na kuma toshe hanyoyin da zaki san su shine lalura da na ɗora kaina na gurguntaka da har kike wa kanki kallon matar gurgu ko? To yau zaki ji komai.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafan littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu.